Babu waɗanda Allah ya ɗebe ma albarka kamar ahli sunna. Ahli da duk siyasa tattaho ahli sunna dama takaicin malaman su suka yi. Ahli sunna baki na kumfa, ka zo ka ci mutuncin malamin ka akan wani ɗan siyasa. Dan siyasa fa, wanda in an ka bi mazhabar ka kai ka ce duk mai zuwa inda boka kafiri ne, yana zuwa inda boka ya matsayin kafiri yake. Kila ma ɗan siyasa nan ɗan ɗariƙa ne, shekara nawa ahli sunna na kafirta 'yan ɗariƙa. To yanzu akan kafiri za ka zuwa ka ci mutuncin malamin ka. To haka duk irin wannan tambada komawa baya baka jinta ga kowa illa ga ahli sunna. Don haka ahli sunna kun ji kunya. Kun ji kunya, kun ji ko ba ku jiya ba? Kun ji kunya. Ka zo malamin da ya shekara 20 da wani abu ko kusan 30 yana karantar da kai. Yau oba na yau wani kahirin ɗan siyasa mai askakin geme munafukin Allah, wai shi za ka ci mutuncin malamin ka akai nai. Dan siyasa munafuki. Don haka za mu yi mata magani, amma maganin banza ne, sai an raba ta da shi. Tun da ya gane daɗin ɗuwayu ba bari zai yi ba, don haka ku raba su. Magaji da yaya nai gashi da cikin wayar Bello Yabo. Don haka da abin da sun ka watsa game da Bello Yabo da wanda Allah ya sa an ka watsa duk cikin wannan sati wahi muni. Kaga Allah ya rama mana da ni da su daisi. An wasu daisi an ce an tiƙa mai kashi, an yi awon gaba da shi. Ni ko an ce na yi alfasha, na yi kaza, na yi kaza, ba balle mai Allah nake ba. To duk gashi Allah ya ba su amsa. Don haka kenan ni a su dai sun Sakkwato go.
Ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, ɗariƙar yake yi haƙƙa ƙadarihi wa miƙdarihi azim. Ɗariƙar yake haƙƙa ƙadarihi wa miƙdarihi azim. Wato akwai mutanen da babi na adalci, ko da aƙida ku ba ɗaya ba, in sun yi abin da yake na yabawa ka yaba musu, in sun yi na kuskure ka faɗi sun yi kuskure. Wato yanda na fahimci wannan bawan Allah, da ya zo zamanin Annabi Muhammad, to ina tunanin su ne 'yan ko manzan Allah ko a mutu.